ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu wannan sati domin ci gaba da karatu a cikin wannan shiri namu mai suna Bishara ga 'yan uwa muminai, wanda za mu rinka tunatar da junanmu abin da Allah ya ce da kuma abin da manzon sallallahu alaihi wasallam ya faɗa domin mu gudu tare mu tsira tare. 'Yan uwa musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi ingantacce. Wata rana Annabi yana tafiya tare da ɗaya daga cikin sahabbansa, shine Abdullahi dan Abbas. Annabi yake cewa da shi: ya gulam, inni uallimuka kalimat, ihfazillah yahfazk, ihfazillah tajihu tijahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Kai ƙoƙarin sanin Allah madaukakin sarki a cikin halin tsanani, sai Allah madaukakin sarki ya san ka a cikin halin. Kai ƙoƙarin sanin Allah a cikin halin sauƙi, sai Allah ya san ka a lokacin da ka shiga halin kakani kai. Wannan hadisi, yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gama ɗaya daga cikin sahabbansa, shine Abdullahi dan Abbas, ɗaya daga cikin ƙananan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma malami a ɓangaren tafsirin Alkur'ani. Annabi masa addu'a, addu'a ta gari. Annabi yake cewa: Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil. Ya Allah, ka sanar da shi ilimin shari'ar musulunci, fiqhu a addinin musulunci. Ya Allah, ka sanar da shi ilimin tafsiri. Abdullahi dan Abbas sai da ya zamanto ana jinjina masa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har wasu malamai ma suna cewa yafi kowa sanin ilimin Alkur'ani, bi ma'ana tafsiri, a cikin sahabbai. Abu na fari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi: ihfazillah yahfazka. Ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Me ake nufi da kiyaye Allah? Kiyaye dokokin Allah. Kiyaye dokokin Allah shine bin umarnin da Allah ya umarni. Idan Allah ya ce ayi, kai ƙoƙari kai, domin Allah maɗaukakin sarki ya baka kyakkyawan sakamako a gobe kiyama, sannan kuma ya kyautata rayuwarka tun a nan gidan duniya. Duk lokacin da mutum ya bi dokokin Ubangiji, Allah ya ce ayi, kai. Idan ya ce a bari, ka bari. Me yasa za ka yi? Domin shi ne mahalicinka, shi ya ce kai. Me yasa za ka bari? Domin shi Allah maɗaukakin sarki shi ne Ubangijinka, sannan kuma kai bawa ne. In ka kiyaye Allah maɗaukakin sarki, sai Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye ka. Kiyayewar da Allah zai ma shine Allah maɗaukakin sarki zai sanya albarka tun a nan a rayuwarka ta duniya. Zai kare ka daga shedan, zai kare ka daga duk abubuwan da za su raba ka da hanyar gaskiya. Sannan Allah maɗaukakin sarki zai kare ka a karan kanka, ya baka lafiya, Allah ya baka zuriya ta gari. Sannan bayan ka rasu, Allah maɗaukakin sarki ya kula da zuriyarka. Za mu gani cewa cikin Suratul Kahfi Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin wani bawan Allah, bawa na gari, wanda Allah ya turo annabin Allah, Annabi Musa, tare da Annabi Khidir. Suka zo suka samu wata katanga ta kusa ta faɗi, suka yi ƙoƙarin tayar da ita. Menene sanadiyar yin wannan aiki? Shine cewa ita katangar ƙarƙashinta akwai taska, akwai dukiya ta wasu yara marayu wanda babansu mutum ne nagari, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce: ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Sai ce: ma fa'altu an amri. Annabi Khidir ya umarci Annabi Musa cewa ga wata katanga za ta faɗi, zo mu kama ta mu tayar da wannan katanga. Har Annabi Musa yake nuna mutanen nan ba su sauke mu a matsayin baki ba, ba su yi mana kaza ba, amma dai suka kama suka tayar. Daga ƙarshe da ya zo yake ba shi labari, yake cewa kaga katangar nan katanga ce mallaka wasu marayu, ƙarƙashinta akwai dukiyarsu.
Babansu mutumin kirki ne. Mahallin shahid shine wa kana abuhuma saliha, babansu ya kasance mutumin kirki ne. Bayan ya rasu, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wanda zai kula da shi, zai kula da 'ya'yan shi. Don haka idan kana so Allah Maɗaukakin sarki ya kula da kai tun a nan duniya, ya albarkaci rayuwarka, ya sa albarka a rayuwarka, ya sa albarka a zuriyarka, ya sa albarka a dukiyarka, Allah ya tsare maka rayuwarka, sannan a gobe kiyama ka tashi a matsayin bawa yardaje a wurin Ubangiji, to kai ƙoƙarin ka kiyaye dokokin Allah. Idan zaka kula da dokokin Allah Maɗaukakin sarki, to Allah Maɗaukakin sarki zai kula da kai. Akwai wanda zaka je yana ƙoƙarin tara haram, yayi kaza yayi kaza, zai ce yara na nake tunawa. Kai waye tara maka ka zo ka isko? Ai ba wanda ya tara maka. Ko da ma a ce gadon dukiyar kai, shi wanda ka gada a wurin waye gada, wane ne ba shi ne Allah. Kai ƙoƙarin kai dai ka kiyaye Allah Maɗaukakin sarki. Ɗaya daga cikin magabata ya kasance yana gaya ma ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, yake cewa da na kasance in ina yin ƙiyamun laili nakan yi raka'a 6 ne in ka wutiri, ya zama to raka'a guda 7. Yace da na ga na same ka, bi ma'ana Allah ya bani aihuwa na aife ka, ya ce sai na ƙara ƙiyamun laili na, bi ma'ana adadin na ƙara. Na yi haka ne kuma domin Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mini kai kana raye, ina raye, sannan kuma Allah ya kiyaye mini kai bayan rayuwa, bayan rasuwata. Da haka ƴan uwa musulmi, kiyaye dokokin Allah ya zama wajibi. Ihfazillah ya fazk, sai ce ihfazillah tajidhu tijahak, a wata riwaya ihfazillah tajidhu amamak. Kai ƙoƙarin kiyaye Allah Maɗaukakin sarki sai ka samu Allah a gabanka, Allah yana fuskantar ka. Duk abin da za ka yi sai ka ga Allah ya sanya albarka. Duk abin da yake mai tsanani ne kana nema, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi ƙoƙari, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ka ka zamanto mai sa'a a cikinsa. Me yasa? Saboda ka bi Allah. Shi yasa ma a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Al'umman nan gabaki ɗaya da za su taru akan cewa wani muna son shi, wani abokin mu ne, tare muka taso, wani mutumin kirki ne, wani mai ƙoƙari ne a addini, wani ya san mutuncin dattijawa, wani ya san mutuncin wanda yake gaba da shi a shekaru, wanda yake gaba da shi a matsayi, wani mai tausayawa na ƙasa da shi ne, wani mutumin kirki ne, ya kamata a ce wani kin nan mun taru mun mai matsayi. Idan Allah bai kaddari ka zama mai matsayi ba, bayan da za a ka zama mai matsayi. Da za a ce mutane su taru cewa wani tunda mu gashi mu masu kuɗi ne, wannan nan dole shi ma sai ya zama kamar mu, kowa ya raba dukiyar shi misali a zo a tara ma, idan Allah bai kaddari kai ba, ba za ka yi ba. Idan ana ganin cewa kafi kowa kaifin hankali da tunani da sanin ya kamata, ake ganin cewa kai ya kamata kai shugabanci, idan Allah bai kaddari kai zama shugaba ba ka zama. Al'umma gabaki ɗaya ala an yanfa'uka bi shay lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ba abin da za su iya yi ma sai abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara ma. Ashe kai bawa me ya kamata? Babban abu da ya kamata ka nemi babu irin yarda Allah. Yarda Allah ta fi yarda kowa. Da a ce mala'iku duk da yawansu ba wanda ya san adadin su, kamar yadda Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, duk yawansu da annabawa da aljanu da mutane gabaki ɗaya, a ce dukkanin su gatanka ne, kai suke so, kai suke goyon baya, suna ƙaunar ka, suna son ka. Wallahi idan aka rasa yarda Allah kai asara, domin dukkanin su gabaki ɗaya bayi ne, Allah ne ya yi su, Allah shine Ubangiji. Amma da zaka nemi yarda Allah subhanahu wa ta'ala, to ku shakka babu shine zakatan bayi suke hannunsa. Hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin ummuna Aisha, annabi yake cewa man iltamasa ridallahi bi sakhtin nas radiyallahu anhu wa arda anhu nas. Duk mutumin da ya nemi yarda Allah ko da mutane ba sa so, daga ƙarshe Allah zai yarda da shi kuma ya sa dole mutanen su dawo su so shi. Ashe a matsayinka na musulmi me ya kamata kai? Kai duk abin da kasancewa zai nemo maka yarda Ubangiji. Fushin Allah abun gudu ne. A matsayinka na musulmin da kai imani da Allah a matsayin Ubangiji, kai imani da manzon Allah a matsayin jagora, shugaba, abun bi, kai imani da Alkur'ani da kuma sunnan manzon Allah a matsayin littafin da ya kamata a ce kai riko da su, su zame maka fitila wadda za su haskaka maka gabanka. Yan uwa musulmi, wannan hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ce da shi iza sa'alta fas'alillah. Idan ka tashi roƙo to ka roƙi Allah. Duk wani abu da ka sani a wurin Allah yake. Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Duk abin da ka sani akwai taskashi a wurin Ubangiji, a tare yake, yana da yawa a wurin Allah, sai dai Allah baya saukar da shi sai adadin da ya ga dama. Shi yasa ma a wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi kudusi, Allah madaukakin sarki yake cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin qamu fi law an ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ataitu kulla wahidin minhum. A wata riwaya fa'ataitu kulla sa'ilin mas'alatahu ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyat idza udkhila al-bahr. Da mutane da aljanu gabaki ɗaya, mutum na farko Annabi Adam har ya zuwa jikan shi na ƙarshe, da aljanu gabaki ɗaya, kowa a ce ya taru ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki buƙatarsa. Wani da buƙatar shi ce zai roƙa, da duniyar nan zai ce, da Allah zai ɗauki irin wannan duniyar ya baka, ya ba wancan, ya ba wannan, ya biya ma kowa buƙatarsa a lokaci ɗaya. Allah ya ce ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyat idza udkhila al-bahr. Ba abin da zai rage a cikin taskar da take wurina, inji Allah, face abin da zai ragu shine inda zaka ɗauki allura ka sa ta a cikin teku ka ɗago, abin da zai iya raguwa kenan a ciki. Ashe taskar Allah tana da yawa. Mai irin wannan arziki shi ya kamata ka nemi yardarsa. Mai irin wannan arziki shi ya kamata ka roƙa a kowane hali. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa ni na kasance hatta da gishirin miya idan aka ce mini babu a gidana, in na zo cikin sallah ina roƙon Allah gishirin miya. Kai da kake ganin shi abu ne wanda yake ɗan kaɗan. Waye gishirin? Allah. Wa ke bayar da damar a sai shi? Shine Allah. Yace hatta da gishirin miya nakan roƙi Allah Maɗaukakin sarki a cikin sallah. Ashe ƴan uwa musulmi, duk wanda ya tashi roƙo to ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki. A nan baya hana cewa idan akwai abin da mutum yana da damar da zai iya badawa ka tambaye shi. Sai dai abin da shari'a musulunci ta hana shine mutum ya zamanto mai roƙo. Bai halatta mutum ya zamanto mai roƙo ba. Annabi ya ce duk mutumin da yake roƙon mutane ba wata larura bace ta kama shi ta sai yayin roƙo, zai tashi a gobe kiyama fuskar shi ba nama. Fuskar shi ba nama, zai tashi a gobe kiyama. Sannan annabi yake cewa a cikin wani hadisi ingantacce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ga mana cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Hannun da yake sama yafi hannun da yake ƙasa, bi ma'ana hannun da ke badawa yafi hannun karɓa. Ka zamanto kai kake ƙoƙarin bayarwa, ba ƙoƙari kake ya zamanto ana baka ba. Abin da yake mutum zai iya, zaka iya tambaye shi, ba laifi ba ne a shari'ar musulunci. Misali, mutum ne ya zamanto dokta ne, bi ma'ana likita ne, a matsayinka na baka da lafiya ka je wurin shi, zaka iya cewa ya auna ka ko ya ma allura ko kuma ga matsalarka ko ga wani abu. Ya halatta ka iya zuwa ka samu mai sayar da magani, farmasiyan, ka ce da shi ina buƙatar magani kala kaza. Amma bai halatta ba ka je ko wurin dokta ko wurin wane ne ka ce a bani lafiya, domin magani daban lafiya daban. Magani daban lafiya daban. Domin sai ka ga wane da wane sun yi tarayya a ɓangare ɗaya, wane cutar shi zazzaɓi, wane shi ma zazzaɓi, wane sai a yi ta mai allura da serum bai tashi ba ya mutu, wane shi kuma sai kaga an bashi magani ya hada ya tashi ya tafi. Wanda yake nuna ma ashe da rayuwa da mutuwa a hannun wa suke? A hannun Allah. Da lafiya da cuta suna hannun Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da yake mutum zai iya, zaka iya tambaye shi, ba laifi ba ne in har buƙata ta kama, in ya zama tilas. Sai annabi ya ce da shi wa izasta anta fasta'in billah, in ka tashi neman taimako nemi taimakon Allah. Duk wani taimako yana da iyaka banda taimakon Ubangiji. Duk wani taimako mai shi wata ran zai gaji, Allah shine baya gajiya. Allah Maɗaukakin sarki yana fushi da bawan da baya roƙonsa, sabanin ɗan adam. Shi yasa wani mai hikima yake cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Shi Allah Maɗaukakin sarki shi yana fushi da bawa lokacin da bawa ya zamanto baya roƙonsa, baya addu'a, baya nuna cewa shi mabukaci ne. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ya ku mutane, ku sani ku mabukata ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah shine mawadaci, Allah Maɗaukakin sarki shine mabuwayi. In Allah ya so sai ya shafe ku gabaki ɗaya, ya zo da wasu mutane daban waɗanda ba ku ba. Duka mutane ƙwarai kuwa, kuma ba abu ne mai wahala, kuma zalika ala Allah bi aziz. Ashe dan uwa, in ka tashi roƙo roƙi Allah, in ka tashi neman taimako nemi taimakon Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Misali, duk abin da yake dan adam ba zai iya yin shi ba, kar ka kuskura ka ce wai malam wane ne yana gani, yana da hangen nesa, mai gobe da nisa ne, mai wane ne, mai wane ne. Duk abin, duk kowane irin matsayi ya zama muƙaddara ma haka ne, gaskiya ne, ba gobe bace da nisa a wurin shi. Shi Allah Maɗaukakin sarki shi yayi shekaran jiya da jiya, yayi yau, yayi gobe, yayi har zuwa ranar tashin kiyama. Ya za a yi ka bar wanda shi yake shine tabbaci ne Allah Maɗaukakin sarki, ka kama wani wanda ba shi ba? Abun mamaki, akwai wanda zai zo ka ga yana neman arziki ko yana neman wani wuri, sai ya je wurin wani malami ko wurin wani boka akan cewa ya bashi wannan. Da a ce wannan mutumin zai iya amfana wa kanshi, me yasa sai ya amshi kuɗinka? Me yasa sai ya amshi miliyan ɗinka ɗaya ko naira ka 100,000 ko wani makamancin haka kafin ya ce maka zai ma magani? Inda a ce zai iya yi ma, me zai hana shi ma ya yi ma kanshi?
Don haka yan uwa musulmi, babu mai bayar da sa'a kamar yadda mutane suke faɗa sai Allah maɗaukakin sarki. Babu wanda ya kamata a ce a rayuwarka gabaki ɗaya ya zamanto shi ka dogara da shi irin Allah maɗaukakin sarki. Domin duk wanda ka dogara da shi an taɓa yin lokacin da babu shi, kuma za a yi lokacin da babu shi. Shi yasa Allah ya ce in ka tashi dogaro ka dogara ga Allah, domin shi ne baya mutuwa. Wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. In ka tashi dogaro ka roki ka dogara da wanda ya kiraye ne baya mutuwa, shine Allah madaukakin sarki. Amma in ba shi ba kowa zai mutu. Kullu man alaiha fan. Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. Dukkanin wani abu da ka sani sai ya kare. Allah madaukakin sarki shine na farkon da baya karewa, kamar yadda Imam Al-Qahtani yake cewa al-awwal mubdi bi ghairi bidayatin wal akhirul mufni wa laysa bifani. Yan uwa musulmi, anan ya kamata mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ba mu lada. Abin da muka kuskure Allah madaukakin sarki ya fi mana. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta komin dacinta, ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Sai sati na gaba idan Allah madaukakin sarki ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka: